Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A daidai wannan lokacin na san da dama ana zaune ana dakon zuwan labari, saboda a daidai wannan lokacin ya saba zuwa. To sai dai kuma a yau mun samu wani ɗan akasi, jiki da jini, yau labari ba zai samu zuwa ba. Sakamakon na tashi bana jin daɗin jikina, wanda tsawon wannan satin haka nake ji, a tsaitsaye dai nake daurewa. To amma a yau na ji aikin ba zai yiwu ba, domin na zauna, na yi yunƙurin yi na fahimci cewa aikin ba zai yiwu ba gaskiya. Wanda dole sai na dangana da ganin likita. Sai dai kuma tunda kasancewa ciwon a tsaitsaye ne, na san cewa ba wani abu ne da zai kwantar da ni ba da yadda Allah. In Allah yadda in na ji dama dama gobe za mu ci gaba da labari, wanda kuma in hali ya ba da dama har ranar Juma'a za mu kawo labari domin cike gurbin wannan fashi da za mu yi a yau. Da fatan za ku yi min afuwa. Ina kuma ƙara amfani da wannan damar wajen ƙara tunasar da masu rigirgin yin comment cewa ina ci gaba da yin screenshot kuma ina adana bayanai na wanda suka riga kowa zuwa a farko. Duk da dai na ga wasu sun fara yin ƙasa a gwiwa, domin wasu da na saba ganin su a farko na rage ganin su, wasu kuma sun riƙe wuta. Wanda kuma na san hakan yana da nasaba da rashin posting da ba na yi, wanda abubuwa ne suka yi min yawa. Ina so ne posting ɗin ma da yadda muka faro tsarin na nuna su waye suke nasara, su wane ne kuma aka bari a baya, wanda zai ƙara muku ƙaimi. Amma kuma abubuwan sun yi yawa. Amma dai ina mai tabbatar muku da cewa gasa tana ci gaba da gudana, kuma ina ajiye screenshot, ina ajiye bayanan duk waɗanda suka yi nasara da yadda Allah. Ina ƙara baku haƙuri, ba ma ku kaɗai ba, har ma da waɗanda suke zaman jiran labaran domin jin yadda za ta kaya, musamman ga labaranmu da suka ɗauko zafi. Da ma sabon da muka fara wanda shi ma daga dukkan alamu zai ba da wuta. Ina ƙara baku haƙuri, sai mun haɗu da ku a goben da yadda Allah. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.